Musu Allah ya shiryar da hukuma, Allah ya shiryar da jagorori. Musamman akwai abin da ya faru a satin da ya wuce, akwai doka sabuwa wadda aka kafa ta, dokar kafa bankuna da sauran kamfaninnukan hada-hadar kuɗi. Wannan doka wadda ita ce ta shafe dokar da ta gabace ta, ta kafa bankuna. Wannan doka a satin da ya wuce shugaban ƙasa ya sa hannu akan wannan doka. To abin da yawancin mutane ba su sani ba, kuma ba a sanar da mutane ba, an yayata domin mutane su sani, wannan doka ta yi ma musulmin ƙasar nan gata babba, domin ta tabbatar da yarda da amincewa da bankunan musulunci, ta tabbatar da tsare-tsaren da aka kawo na bankunan musulunci an sa shi a cikin dokar ƙasa. Mutane da dama, 'yan uwanmu musulmi da suke wata ƙasa, suna so su zo su kafa bankuna na musulunci a wannan ƙasa. Abin da yake hana su saboda suna ɗarɗar, suna jin tsoro, tun da cewar dokar bata fito balo, dokar ta da bata fito a bayyane ta ba da damar a kafa bankunan musulunci ba. Babban banki ne kawai ya fitar da ƙa'idodi. Saboda haka har ma an samu wani alkali, an kai makiya musulunci tun shekarun baya suka shigar da ƙara, suna ƙalubalantar haƙƙin da babban banki yake da shi na ya ba da license a kafa bankunan musulunci. Kuma alƙalin wai har yake cewa babban banki ba shi da wannan dama, ya yi dogaro da wata doka wadda tuni an riga an shafe ta, mansuhiya ce, amma ya ce musulmi ba su da wannan dama. Ko ba wani abu ba ne, an yi wannan ne domin a wato jefa razani da tsoro da ɗarɗar a cikin zukatan 'yan uwa musulmi da suke wata ƙasa da suke nema su zo su ƙarfafa musulmi 'yan uwansu ta hanyar kafa bankunan musulunci. Wannan kuma ya sanya mutane da dama da suke waje da suke so su yi wannan suka ji tsoro suka fasa. To yanzu da wannan doka an buɗe hanya, an yi ma musulmi gata kan abin da zai sa mu shiga cikin samun cin gajiyar tattalin arzikin ƙasa da hada-hadar kuɗi. Kun sani yawanci duk bankunan da ake da su wajen kusan guda 25 wanda suke na riba ne, babu banki guda ɗaya da musulmi suke da mallakarsa. Ga baki ɗaya bankunan nan a hannun waɗanda yake ba musulmi suke ba. Duk kuɗin da za ku tara a nan wajen, mutane kuɗaɗen da suke tattarawa za a kwashe su ga baki ɗaya ne a kai su headquarter waɗannan bankuna da suke Lagos. Can waɗanda suke ba musulmi ba su za su amfana da kuɗin domin su gina kansu. To mu ba sha'awar wannan kuɗin muke ba, don dama kuɗi ne na riba. Amma gashi Allah ya kawo mana badili, bankuna na musulunci. To an yi wannan doka wadda ta bama ta yi ma musulmi gata. Wannan abu ne wanda yake zai zamanto a cikin tarihi, wato alheri ne wanda wannan hukuma ta Muhammadu Buhari ta kawo ma musulmin Najeriya. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda suka yi sa'ayi, suka yi ƙoƙari akan wannan, akan tabbatar da wannan doka, tun daga sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi, wanda lokacin yana babban gwamnan yana gwamnan babban bankin Najeriya aka fara wannan ƙoƙari, da kuma sauran ma'aikata na wannan bankin da waɗanda suke tare da shi, da kuma wato 'yan majalisar dattijai, musamman shugaban kwamitin bankuna Sanata Uba Sani, da kuma shi shugaban ƙasa da suka yi wannan ƙoƙari. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa daga gare su. Allah kuma ya sanya shi ya zamanto kamar yadda suka share ma musulmi hawaye, Allah ya yaye musu abin da yake damun su duniya da lahira. Mu kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya inganta ma musulmi tattalin arzikinsu, ya inganta mana arziki a wannan ƙasa, ya buɗe mana ƙofofin falalarsa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واحبسه في بدنه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بعصابات الفساد والبغي يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم زلزل الأرض من تحتهم. اللهم أنزل عليهم حجارة من السماء. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.